Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Batul, kashi na 39, wanda Kalisa Daidar da Aishat suka rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe. Bayan haka, ina miƙa dubun gaisuwa gare ku sakamakon fatan alkhairi da kuka dinga yi min da fatan samun lafiya. Ina godiya sosai da sosai da fatan Allah ya saka muku da alheri, amin summa amin. Da mamaki yake kallonta ganin hawaye a idonta. Wayar ya ɗauka ya duba da wa suka yi magana, kallonta ya sannan ya sake duban wayar ya ce, "Sweetheart, me ta ce miki?" Ido ta lumshe ta buɗe, hawayen na daɗa zubowa. Da sauri ya sako daga kan kujera yana faɗin, "Subhanallah, ki gaya min me ta ce miki, kar ki ji tsoro kin ji? Ina take?" Abin da kawai ta iya faɗa mishi kenan ta tambaye shi. So yake kawai ya ji abin da Ajidda ta faɗa Batul a waya. Ganin ba za ta faɗa mishi ba ya sa shi ɗaukan wayar zai kira ta. A hankali tana share hawayenta ta ce, "Ta ce mominta ta yi accident, tana son ganin ka." Ajiyar zuciya ya sauke jin abin da ta ce, sannan ya juyo yana kallon ta ya ce, "To kukan me kike yi?" Ta ce, "Ka je ka duba mom ɗinta, in ka dawo sai ni ma ka je ka tafi da ni na duba ta." Shi har yanzu bai yi shirin gaya mata duk wani ciwo da ta ji da sa hannun Ajidda a ciki ba. Yana jiran lokaci ne da zai zo ya faɗa mata, amma yanzu bai shirya faɗa mata ba. Hannunta ya kamo ya riƙe ya ce, "Shi ne kike zubar min da wannan hawayen naki mai mahimmanci bayan na ce miki ba na so?" Ya faɗa yana kawar da maganar. Kallon shi ta tsaya yi ganin ta faɗa mishi mom ɗin Ajidda ta yi accident, amma bai ce mata komai ba. Hannunta ta karɓe daga nashi ta ce, "Ya Abu, na ce fa mom ɗin Ajidda ba ta da lafiya." Idon shi ya ɗaura a kan cikin nata ya ce, "Na ji, me zan je kuma na yi mata? Ba na son ganinta kuma ba na son yin magana da ita." Ya faɗa muryar shi ta cikin kausasa murya. Da tsoro da mamaki sosai take kallon shi jin abin da ke fitowa daga bakin shi. Anya wannan ya Abu ne da ta sani har yake cewa baya son ganin Ajidde? Ko me tsakaninsu da ya je ya duba mom, tunda ita ce ta yi accident ɗin ba Ajidda ba da baya so. Ya buɗe baki kenan zai yi magana ganin mood ɗinta gaba ɗaya ya canja. Ya ji takun tafiya, da sauri ya kai hannu fuskarta ya shafe ragowar hawayen da ke shirin zubo mata. Ya ce, "Kina so anti ta ganki kina yin kuka ta ce an miki wani abu ko?" Ita ma hannu ta kai ta shafe hawayen nata. Tashi ya koma kan kujerar da yake zaune. Anti ta ƙaraso falon za ta yi side ɗin Baba ta gan shi a zaune ta ce, "Dama kana nan ashe, ina ce ma ka juya. Shi ya sa na ji ki shiru kenan." Duk kunya ya kama ta suna haɗa ido da Abu ta langwaɓar da kai. Ya yi murmushi tare da shafa gashin kanshi ya ce, "Yanzu nake shirin zan tafi na barta na je na dawo anjima." Anti ta ce, "To shi kenan, sai ka dawo ɗin." Daga haka ta yi wucewarta. Pie ɗin da ya fara ci ne ya ƙarasa sannan ya ajiye sauran tare da miƙewa ya ce, "Sweetheart, zan tafi, ƙarfe 9 da zan dawo sai mu tafi gida. Ya yi miki ko?" Kai kawai ta gyaɗa mishi. Ya dawo ya matso gabanta ya ɗaga haɓarta ya ce, "Ki kalle ni ki min magana, ya yi miki?" A hankali ta ce, "Eh." Ya murmushi ya ce, "To shi kenan my baby, zan tafi, mu je ki raka ni." Tare suka jera har suka fita waje. Sai da ya shiga mota sannan ya ce, "Ki koma gida, zan dawo kin ji?" Ya shafi gefen fuskarta yana ganin ta har ta shige gidan sannan ya sauke ajiyar zuciya ya koma cikin mota. Ya ɗauki wayar shi da ke ta ringing ya maida shi silent, ɗagawa ya ce, "Kai shi kenan, dan baka da family sai ka yi ta damun mutane ko?" Tsaki masa ya ja ya ce, "Kai ɗan duniya ne fa, da an yi magana ka ce kai kana da family, gashi family naka ke damuna ai, kai fa ba ka da hankali gaba ɗaya, yarinya na ta kiranka ka ƙi ɗaga mata waya." Girar shi ya haɗe ya dubi hanyar da Batul ta bi ya ce, "Ina ka ganta har take damun naka?" Ya ce, "To shi kenan, ina Tripod yanzu, ka zo ka same ni." Juya motar ya fita daga gidan. A Tripod ɗin suka haɗu.
Masa ya yi musu odarin ɗin abin sha sannan ya ce, "A Jidda ta kirawo ni ya fi sau uku, wai tana son ganin ka. Ban ma gane abin da ta ce ba, tana kiranka amma ba ka ɗauka." Har sai da ya shiru Abu ya dube shi ya ce, "Shi kenan dama abin da ya sa ka kawo ni nan." Harara masa ya sakar mishi ya ce, "Ni fa wulaƙanci ne ba na so. In gama maka bayani kana tambaya ta dalilin ka na zama a nan." Abu ya limshe ido har sai da masa ya yi shiru ya buɗe ido ya ce, "Mustapha, ka san ni yanzu tsoro take bani gaba ɗaya, ganin ta ma wani fusata ne yake." Kallon shi masa ke yi na lallai kai ma kallon shi kawai masa yake yi, ya san akwai abin da yake damun shi. Sannan ya ce, "Maza ba ku da tabbas. Don ka yi amarya shi ne har za ka manta da matarka. Ban yi tsammanin haka daga wajenka ba Ali, ka bani mamaki. Har tsoronta ma yanzu kake ji saboda kana da wata matar kuma kana son ta ko? Tana ma ina ne haka take ta neman ka ba ta samun ka ɗin?" Abu ya fahimci san masa bai gane mai take nufi ba ya ce, mai yake nufi ba ya ce, "Ka san rashin lafiyar nan da Fatima ta yi duk fa saboda ita ne, su suka kwantar da yarinyar mutane suka yi ta ba ta wahala, so suka yi ma su kashe ta fa. Shi ya sa ma gaba ɗaya na tsane su. Duk sanda na sake ganin ta ma ba zan ji daɗi a cikin zuciyata ba. Daga ita har mahaifiyarta ta, shi ya sa ba na son ganin ta." Masa da gaba ɗaya kanshi ya yi nauyi jin abin da Abu yake faɗi, ya ce, "Ka tabbata?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya maimaita har sau biyu. Ba dai a kanka duka aka yi wannan abun ba. Abu ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Har yau ni ban san dalilinsu na aikata hakan ba. Kawai abin da na sani shi ne ita da mamanta da antinta ne suka je suka yi mata asiri. Su suka illata ta, duk wani abu da ka ga Batul tana ciki saboda tsabar rashin tausayi su ne suka yi mata, kuma har yau yarinyar ba ta sani ba." Masa ya ce, "Subhanallah, amma dai waɗannan ba su kyauta ba, suna da matsala sosai. To me ta yi musu da za su yi mata haka? Ai da kai suka yi wa matan da kai ne sila." Abu ya ɗage kafaɗa tare da yarfe hannayen shi duka biyun ya ce, "Ita ta sani yanzu, kai ka fi kowa sanin yadda nake tausayin yarinyar nan. Na aure ta ne ba don ina son ta ba, amma kuma yanzu son da nake yi mata ma ba zai misaltu ba. Kuma ni ma ɗin yanzu tana mugun ƙaunata, shi ya sa ka ga kuwa ba yadda za a yi na yadda na bari wani abun cutarwa ya cutar min da ita. Abu Turab ya ci gaba da cewa, "Ka ga masa, abubuwan fa da suka yi ma ya wuce hauka gaba ɗaya, kamar ba su da ƙwaƙwalwa. Ya riga da ya zama haukan tuntuni. In son take yi min ai na yi iya ƙoƙarina na nuna mata su. Ba ta taɓa tambaya na kuɗi na rage ko da kwabo ban ba ta ba. Cikin abin da take buƙata duk ina yi mata, idan mata ce ta gari. Haka su amma ma ba ta wani damu da su ba. Auren da suka sa ni na yi Batul, ba ni da ra'ayin auren mata biyu, amma saboda duk ta dalilinta ne suka sa amma ta takura min dole na auri Batul. Hakan ma bai ishe ta ba sai sun bi 'yar mutane da jafa'i. Ai sai dai in ma gafara ne suke nema a wajena, ta je ta roƙi wacce suka cutar, wacce suka so halakawa." Masa ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi ya ce, "Allah ya rufe asiri. Yanzu haka tana ina?" Ya ce, "Ni ma ban sani ba, gidansu ta tafi maybe." Wayar masa ta yi message ya shigo, dubawa ya sannan ya miƙa wa Abu wayar. Karɓa ya duba message ɗin sannan ya ce, Da take damuwa da zuwa na, in na je zan ba wa mahaifiyar ta lafiya ne? Ni ko ma meye ni fa ba zan je ba. Alhakin baiwar Allah nan ba barinsu zai yi ba, dama ga su nan sun fara gani ai." Cikin gida ta koma kai tsaye ta wuce kicin tana ƙoƙarin mance duk abin da ta gama ji a yanzun nan a waya. Firiza ta buɗe ta ciro wani babban roba da soye-soye a ciki. Plate ta ɗauka ta ɗibi kaɗan ta saka a ciki. Sannan ta je microwave za ta yi warming ɗinsa. Kan firiza ta koma ta zauna, bayan ta ciro ta ɗauki fork tana cin kayan cikin a hankali. Tabawa da ke wanke firij ta ce, Yaya Batul, na ga baki nemi yaji ba, kuma akwai su iri-iri. Batul ta ɗan yatsuna fuska ta ce, "Anti ta bawa, kin san a can ba mu yi wani ba mu yin ba mu yi aikin nama ba. Masallaci kawai muka je muka dawo. Ya dai yi mana yanka kawai." Ta bawa ta riƙe baki ta ce, "Kai haba, to ina aka kai ragunan?" Batul ta taɓa baki ta ce, "Eh, sadaka ake yi da shi ƙasa wajen mabuƙata." A lallai an gaishe ku, ai ko da za a yi sadaka ba duka ake yi ba. Nan gaba ki ce a bar miki wanda za ki ɗan ci ko kya turo na sai ki turo min na gyara miki da sauran aikace-aikacen. Batul ta yi dariya ta ce, "To shi kenan." Ta dubi Janet da ke faman goge plate ɗin da ta wanke ta ce, "Janet, miƙo min yajin nan na tafarnuwa." Da sauri ta kawo mata shi ta koma bakin aikinta. Tana zaune tana ci anti ta dawo kicin ɗin da ta ga Batul a zaune a kan firiza tana ta cin abinci. Kayan ciki take ci har ya tafi. Tambayar ta ta ce, "Har ya tafi?" Kai ta gyaɗa tare da amsawa bayan ta cinye wanda yake bakinta. Anti ta ce, "In kin gama ki same ni a sama." Anti ba ta gama ba ma ta sauko kan firiza ɗin tana ajiye filet ɗin ta biyo bayan anti. Sosai suka yi kewar junansu ta ‘ya da uwarta. Ta ba ta addu'o'i da shawarwari masu kyau, ta ce ta shiga ta yi wanka bayan ta haɗa mata ruwan da sinadarai masu yawa. Bayan ta fito ne da ta ga wata da ganinta 'yar Chadi ce a zaune, gyaran jiki anti ta sa matar ta yi wa Batul ta yi mata. Cikin lokaci kaɗan Batul ta canja sai sheƙi take yi, sai da aka gama suka sauko dining cin abinci. Sai lokacin ta ga Baba da 'yan ƙannenta, da murna shi ma ta rungume shi, ko da za ta fara mishi shagwaɓa. Wayo yi mata ya ce ai ta girma yanzu sai dai su yi su yi mai shagwaɓa. Haka suka zauna cin abinci murna fal ranta har wani farin ciki ta riƙa ji a ranta. Bayan sun gama cin abinci mai gyaran nan kuma ta yi mata kitso. Ƙarfe 10 daidai ya dawo, tun da ya shigo gidan idon shi ke kanta. Babu abin da yake furtawa cikin ran shi sai subhanallah. Masha Allah a cikin ran shi. Har ya ƙaraso cikin falon da murmushinta mai kyau ta juyo ta dube shi. A nutse suka gaisa da Baba ya sake gaida anti. Yaran ma dukan suka gaishe shi. A nan yake sanar da Baba gobe 11 jirgin su zai tashi. Albarka Baba ya yi ta saka musu tare da nasihohi. Anti ta cika ta da abubuwa da yawa da wasu ma ba ta san inda za ta sa su ba. Kamar kar ta tafi haka ta yi sallama da su suka wuce. Yana barin kamfan ɗin gidan ya yi fakin a gefen titi ya ciro wayar shi ya haska ta ya ce, "Kai sweetheart, kin yi kyau sosai fa da yawa." Murmushi ta ta ce, "Anti ta sa aka yi min duka, kaga har kitso ma aka yi min." Ta cire ɗan kwalinta tare da nuna mishi sabon kitson nata. Gaba ɗaya motar ƙamshinta ne mai daɗi yake yi. Hannu ya kai yana shafa kitson yana lumshe ido, a hankali ya dinga furta wasu addu'o'i da shi kaɗai yake jin. Sannan ya buɗe ido ya ce, "Sweetheart, please ki taya ni addu'a ki haifa min baby girl mai kama da ke." Ta yi dariya ta ce, "Ni kan baby boy nake so." Hararta ya ce, "Wane suna ne za ki sa mai to idan kika haife shi?" Ba tare da tunanin komai ba ta ce, Ina son sunan ne tun ina yarinya, kuma ina son na auri mutum mai sunan, sannan in haifi yaro shi ma in sa mai sunan. Sunan kuma ba wani abu suna ba ne illa Aliyu," ta faɗa kanta tsaye. Ajiyar zuciya ya sauke jin sunan da ta ambata. Sai da ta ambata ta tuna me ya fito daga bakinta. Ta tuna shi ma fa sunan shi kenan. Ido ta rintse tana dariya, hannu ya sa ya shafo fuskarta ya ce, "To ai shi kenan, Aliyun Fatima kenan ko? To Allah ya tabbatar da wannan abin da kike faɗi. Ina son ki sosai." Ita ma ta yi murmushi ta ce, "I love you too." Da haka ya ja mota suka yi gida. Ko da suka isa har amma ta sa an gama shirya musu kaya. Ɗan hira suka taɓa sannan suka yi sama suka kwanta. Washe gari tun da suka tashi da asuba ba su koma sun kwanta ba har suka gama shirin tafiya. Ƙarfe 9 Sadiq ya fita da su airport. Batul dai sai kallon ikon Allah take yi jin babu mai zancen a jidde. Sadiq na dropping ɗinsu bai jima ba ya juyo, duk motsin da za ta yi idon shi yana kanta.
Candy floss ta hango wani ɗan yaro na ci, a hankali ta juyo ta dube shi ta ce, "Ya Abu, ina so." Ya kalle ta ya ga inda take kallo. Ya ce, "To shi kenan, bari mu je mu samu." Ta hau zara ido da fuska ta ce, "Ni fa na gaji, ka samo min kawai, zan jira ka a nan. In na tashi zan gaji da yawa." Ya yi murmushi tare da lakuce mata hanci ya ce, "Ok, to ki kula da kanki kin ji? Bari na je duty free in duba ko za a samu." Har ya juya ya ji ta ce, "Ka haɗo min ma da yogurt duka." Murmushi ya yi mata kawai ya tafi. Bai fi 5 minutes da tafiya ba ya dawo. Bai san lokacin da murmushi ya ƙwace mishi ba ganinta a zaune ƙarƙashin wasu 'yan bishiyu. Sosai ta yi kyau saboda kayan da ke jikinta. Su ma pink ne. Abubuwan da ke hannun shi ya ajiye, ya ciro wayar shi daga aljihu ya ɗauke ta a hoto ba tare da ta lura ba. Har ya isa wajenta yana murmushi, gabanta ya tsuguna tare da miƙa mata candy floss ɗin da ta ce tana so. Da murmushi a fuskarta ta karɓa ta ce mai, "Thank you." Kai ya girgiza mata yana nuna mata fuskar shi. Zaro ido ta yi tana murmushi. Tana girgiza mishi kai ta ce ita ba za ta iya ba. Kunyar shi duk ya gama cika ta. Ganin ta ƙi ta zumburo mishi baki. Ya miƙe zai bar wajen, hannu ta sa ta riƙo shi sai da ya murmushi sannan ya juyo yana kallon ta. A hankali ta ce, "Ka ga fa da mutane a nan, in mun je gida." Hannun shi zai sake karɓewa ta ce, "To shi kenan, ka rufe idonka." Lumshe ido ya a hankali ta dawo gaban shi. Ɗage ta yi saboda ya fi ta tsayi. Ji ta ya ɗaura hannu a waist ɗinta ya ɗaga ta sama. Kiss ɗin ta yi mai a kumatunsa duka biyun sannan ta mai da kanta tana rufewa a jikin shi. Tafi ta ji duka an sa a wajen ya ɗauka. Tsabar kunya kasa ɗagowa ta yi. Tana jikin shi ya mayar da su wajensu suka yi zamansu. Ƙarfe 11 daidai suka yi jirgin su suka shiga jirgi. In ban da bacci babu abin da take yi, lokaci-lokaci take tashi. Murmushi kawai zai yi mata ko ma ya tambaye ta in tana da buƙatar wani abin har suka isa UK. Hawayen da kanshi ne ma take so ya zubo ko za ta ji daɗi ta rasa shi. Ido ta ƙura Momi da ke kwance duk jikinta an nannaɗe mata shi da bandeji gwanin ban tausayi. Tunda ta ga ya ƙi ɗaga kiranta ta san babu yadda za a yi ya zo. Tunanin Abu Turab ya sa ta jin sulalowar hawayen da ke ta neman zubowarsa ko za ta sami 'yar nutsuwa. Amma sam abin ba haka yake ba, sai ma raɗaɗi da ya ƙara ma zuciyarta. Tun da Dad ya fita bai sake shigowa ba har yau. A hankali ta ga Mom na ƙoƙarin buɗe ido, da ƙyar ta buɗe su tana ƙarewa ɗakin kallo. Kan Zainaba da take kwance da ta ɗaya ɓarin idonta ya faɗa, hawaye ne kawai yake dinga sulalo mata. A hankali ta maida dubanta ga Ajidde da ke zaune. Rintsa ido Ajidde ta ta buɗe sannan ta ce, "Mom, wani irin fitina ne wannan nake gani a rayuwa? Duk wata masifa ta rayuwa na gama ganinta. Mom, ke ce silar duk wani tashin hankali da nake ciki yanzu haka. Tun ina ƙarama, tun Dad bai yi arziki ba. Tun kamin in yi hankali na fahimci duk abin da kike so sai kin same shi, ko da ya kauce wa shari'a. Tun ba mu da arziki kike cewa mu ce wa ƙawayenmu mu fa 'ya'yan wane ne da wane. Tun ban fahimta ba har na gano ma'anar inda kika dosa muka fara biye miki. Babu yadda Dad bai nuna ƙoƙarinsa a kanmu ba. Na ya ga mun gyaru kan, amma hakan ya faskara saboda kullum tare muke da ke. Zamanmu da ke ya fi yawa, dole ne mu ɗau aƙidarki. Mom, ke ce uwa ta farko da na fara ganin ba ta taɓa yi wa 'ya'yanta faɗa a kan abin da babu kyau ba. Ba ki taɓa tsawatar mana a kan laifinmu ba. Dad ne kaɗai yake yi mana faɗa. Ana haka Dad ya zo ya samu arziki. Ɗan time ɗin shi da muke samu ya zo ya zauna da mu ba wani lokaci ba ne mai yawa. Duk wani jin daɗi na rayuwa mun samu saboda irin son da yake yi mana. Amma ko shi Dad na ga ba ki da time ɗin shi ma bare har shi ma ya samu namu. Sai dai abin da yake da shi. Kin koya mana son abin duniya da muka ɗauka muka girmama. Ni ma na sa a raina Zan so mutum amma saboda kuɗin shi. Ta yi shiru tana shashsheƙa, ta kalli Momi, ta rintsa ido tana kuka. Ta ci gaba da cewa, Allah mai yin yadda ya so da bayan shi ya haɗa ni da Aliyu, da kallo na ɗaya na ji duk duniyar nan babu wanda nake so kamar shi. Babu hanyar da ban bi ba don ya so ni, amma ko zamana bai sani ba. A haka na tare ki da zancen. Tashin farko Mom cewa kika yi za mu yi maganin shi. Haka muka yi ta bin bokaye, duk ba su yi tasiri a kan shi ba. Har sai da na samu na yi plan ɗin da ya buge ni da mota. Ni na san Aliyu bai taɓa sona ba, amma saboda son da nake yi mishi ne ya sa ba zan iya barin shi ba. Ya aure ni ba wai don yana so na ba, na san ya rasa abin yi ne saboda matsa mishi da aka yi a gida. Na samu fata na ya cika, gaba ɗaya mafarki na ya zama na gaskiya, na zama matar Aliyu, amma son zuciya da tsoron rasa shi suka rinjaye ni. Babu abin da na tashi saka mishi da shi sai raba shi da na yi da iyayen shi da dangin shi har tsawon shekara ɗaya. Allah da yake shi ba azzalumin bawan shi ba ne ya saka mishi. Iyayen shi sanin da suka yi ba haka kawai zai yi haka ba, ba za su zauna su tsaya suna gani ɗansu ya halaka ba, suka nema mishi aure. Dariyar takaici ta saki tana girgiza kai ta ci gaba da ce, dole ma Allah ya yi mishi sakayya ta alheri. Me na taɓa yi mishi da ta zamantakewarmu na aure? Ko tsinke ban taɓa ɗagawa a gidana ba bare in je in ce zan yi mishi girki. A haka ya dawo min da yarinya gida. Tun haɗuwata ta farko hankalina bai kwanta da ita ba, duk da kullum ina mafarkin duk wani abu nata saboda nutsuwarta da yadda ta iya girki da kawaici, hakan yana burge ni ba kaɗan ba. Kuma hakan bai sa ni ganin gaskiya ba sabida son zuciya. Baiwar Allah nan jikina amma son zuciya ya sa na cutar da ita. Babu jikina ba ta taɓa taɓawa da niyyar ta cutar da ni ba. Da na taɓa sanin akwai ranar da zan buɗe ido in ji Aliyu na korata a kan yarinyar nan, da ko kallon banza ban taɓa jifarta da shi ba bare mugun kaba'i. Ga shi a dalilin cutarta da na yi ya sa ya ce kallona ma ba zai sake yi ba, kuma baya son ya ji magana ta ko ina ne na sake na haɗu da shi. To sai na lahira ya fi ni jin daɗi, shi ya sa Allah ya bani hankali amma na ƙi aiki da shi. Ga shi yanzu muna girbar duka abin da muka shuka a duniyan nan. Mom, ni ban san me kika je yi Ilorin ba, amma na san ba alheri ba ne ya kai ki. Ga shi Allah ya nuna mana ishararsa, na kira shi ya zo mu nemi yafiyarsa, Mom ya ƙi ɗagawa, ko yafiyar shi ne ya zo in roƙa. Sai lokacin Mom ta buɗe idonta da suka kaɗa. Da ƙyar ta ce, Hauwa, duk wani abu da na yi don ku na yi shi, babu wanda nake so da ƙauna duk duniyan nan sai ku, Allah ya mallaka mun ku kaɗai, ba ni da kowa sai 'yar uwata Zainaba, mun taso cikin ƙunci ni da Zainaba, da na yi wa kaina alƙawarin 'ya'yana ba za su fuskanta ba. Ba haka na so rayuwa ta juya mana ba, ku yi haƙuri a jidde, na fi ku jin ciwon duk abin nan da yake faruwa. Tafiyar nan da na yi duk don nema muku farin ciki na fita yin shi. Farin cikinku shi ne nawa, ku yafe min. Ta fashe da wani sabon kukan. Suna sauka taxi ya tara suka wuce ɗaya gidan nashi. Ko da suka je Batul bacci take yi, ita kawai ya ɗauka a hannu cak ya shiga da ita cikin gidan ya kwantar, sannan ya dawo ya kwashi kayansu ya shigar da su. Sai da ya fara wanka ya rama sallolin da ake bin shi kamin ya dawo gefenta ya zauna. Hannu ya sa ya shafi gefen fuskarta tare da matsar da kitsonta da ke kwance a kan fuskarta. Baccinta har dariya ma yake bashi. Gaba ɗaya a hankali ya furta, "Sweetheart," kamar ma bata ji ba sai juyawa da ta tana gyara kwanciyarta. Hannu ya sa ya ɗago ta, ya ce, "Wannan baccin naki dai har ina, ki tashi ki yi sallah ki ci abinci." Zumburo mishi baki tai tana sulalewa daga jikin shi ta ce, "Ni bacci nake yi ni kam." Ya ɗaga ta ta zauna sannan ya hura mata iska a fuska ya ce, "To ya kamata ki tashi ko, kin ga za ki yi latti, kin ga kuma ba ki yi sallah ba. Kuma kina buƙatar fa kin ga ki ci abinci." A hankali ta buɗe ido tana miƙa, tashi yayi ya tsayar da ita ta je toilet.
Sai da ta yi wanka sannan ta yi alwala ta fito ɗaure da towel, tana zaune a gaban desktop yana zaune a gaban desktop yana danne-dannen shi. Ido ya kafa mata ko ƙiftawa baya yi. Duk kallon da yake mata bata lura ba, sai da ta zauna za ta shafa mai ta ga idon shi a kanta. Zumburo baki ta yi ta ce, "Ashe kai ne kake kallo na ko? Shi ne na ji towel ɗina yana son ya faɗi." Murmushi ya ce, "Ai in ma bai faɗi ba ni ne zan cire shi." Dariya kawai ta yi ta janyo hijabi ta saka. Don ta san zai iya cirewa shi ya sa bata ce komai ba. Sai da ta idar tukunna ta yi shafe-shafenta ta saka kaya. Yar sweet doguwar riga ta ɗauka ta saka navy blue. Tashi ya dawo kusa da ita yana girgiza mata kai yana isa wardrobe ɗinta ya ce, "Za mu fita fa mu ci abinci sai mu wuce asibiti, kina da appointment. Kin ga kuwa kayan nan ba su yi min ba, kin ga ki mai da su ki je ki canja su kawai. Saboda waje akwai sanyi." Kaya ya ciro mata ya miƙa mata, karɓa ta ta saka kayan. Straight gown ce mara hannu. Ta ɗauki brown belt ta yafa, tare suka fita ya buɗe mata front seat ta zauna, ya zagaya ɗaya side ɗin ya shiga. Asibitin suka fara zuwa suka ga doctor. Bayan ya gama duba ta ne ya ce ita da bebin duka suna nan lafiya. Shawara ya ba su sosai akan abin da ya kamata tana yi da wanda za ta dinga bari. Sannan ya ce ta fara exercise ko kaɗan ne ko na minti 30 ne, tana kuma yin wasu sport activities. Tun suna zaune a ofis ɗin take yatsuna fuska tana jin yunwa, ta ƙosa su bar wajen ta je ta ci abinci. Suna fitowa ta marairaice mishi fuska ta ce, "Yaya Abu?" Shi da kanshi ya san yunwar take ji, amma a hankali ya riƙo hannayenta cikin nashi ya ce, "Yunwa ko?" Kai ta gyaɗa mishi ya ce, "Sorry, yanzu za mu je ki ci abinci kin ji?" A hankali ta ce to. Sai da ya zaunar da ita a mota sannan ya zagaya ya shiga side ɗin shi, driving yake yi yana ta mata hira. Duk don ya ɗebe mata damuwar yunwar da take ji. Duk inda ta ga restaurant sai ta kalle shi ta ga ko zai tsaya, amma sai ta ga ya wuce har ta ga sun ɗauko hanyar gida. A gaban wani restaurant ta ga ya tsaya da motar. Ajiyar zuciya ta sauke amma ganin kamar babu kowa a wajen ta dube shi ta ce, "Ka ga fa ba su buɗe ba." Bai ce komai ba sai hannunta da ya kamo suka yi bakin restaurant ɗin. Gaba ɗaya wutan a kashe yake kamar ba kowa a ciki. Bakin ƙofa ta ja ta tsaya. Zaro ido ta ta ce, "Me za mu yi a nan? Ni kam tsoro nake ji, mu tafi." Haɓarta ya ɗago yana kallon ta da take ta ƙifta ido. Idonta ta sauke ƙasa ta ce, "To cikin duhu me za mu yi? Ba su buɗe ba ma yau ina gani ai yau ma ba su buɗe ba." Hannunta ya kama suka kutsa kai ciki. Duk da duhun da ke wajen sai wani irin ƙamshi ne yake mai daɗi yake tashi a wajen. A hankali ta ji ya sake mata hannu sai neman shi ta yi ta rasa a wajen. Gabanta ne ya faɗi ta shiga laluben shi har idonta ya fara hawaye, jikinta ya soma rawa. A hankali kamar wacce ba ta so a ji abin da take cewa ta ce, "Yaya Abu." Sau biyu tana maimaitawa ta ji shiru bai amsa ba. Da ƙyar ta iya ɗaga ƙafa za ta juya kenan ta ga haske ya dallare ko'ina. Wani irin abu take gani a hall ne babba. Komai na wajen peach ne da brown. Yunwar da take ji ne ma gaba ɗaya ta neme shi ta yi ta rasa saboda wajen ya yi mata kyau ba kaɗan ba. Daga tsakiya ta hango wani irin haske. Abu ne ta hango daga gefe shi ma a jingine ya sa hannun shi cikin wandon rigar shi yana mata murmushi mai kyau. Sai lokacin ta lura da ita ma murmushin ne a fuskarta. A hankali ya tako inda take tsaye ya miƙo mata hannayen shi duka biyun. Har ta miƙar da nata za ta kama nashi ko me tana zumburo baki ta fasa. A hankali ya juyo da fuskarta ya riƙe hannuwan shi duka biyun ya ce, "I am sorry, my wife." Idon shi kaɗai ba zai bar ta ta iya fushi da shi ba. Space ɗin da take tsakaninsu ne ta cike tare da yin ɗage. Ta zagaye hannayenta duka biyun a bayan shi. Shi ma hannayensa ya sa ya zagaye ta. Sun kusa minti ɗaya a hakan sannan ta janye jikinta ta kalle shi. Ta ce, "Gaskiya wajen nan ya yi min kyau sosai." Hawaye ya gani tare a idonta. Kai ya girgiza mata alamun kada ta bari hawayen su zubo.
Dariyar da ta ya sa su zubowa a tare. Shi ma dariyan ya sa hannu ya goge mata duka hannayen sannan ya ce, "Duk wannan abin ai dan ke na yi." Ya riƙo hannunta suka taka suna taka fulawoyin da suke wajen takawa a ƙasa. Suka ƙarasa wajen tebul ɗin suka zauna. Wasu mutane da kana gani ka san waiters ne suka zo wajen. Da hannu Abu ya yi musu alamar da su koma, kujerar shi ya matsar kusa da nata ya warware mata bel ɗin da ke kanta, ya maida mata shi. Ya ɗauki filet ɗin ya yi mata serving ɗin abincin da kanshi ya ɗauki spoon ya ɗebi abincin ya kai mata bakinta. Kallon shi kawai take a ranta tana yi wa Allah godiya da ya sa Abu ya zama mijinta. A hankali ta buɗe bakinta ya saka mata murmushi ya yi mata ya ce, "Ya yi miki?" Ta gyaɗa mishi kai ta ce, "Sosai ma." Sake ɗebowa ya yi zai kai mata baki. Ta riƙe cokalin ta juyar ta kai mai bakinsa. Bai Musa ba ya buɗe ta zuba mishi abincin. Haka suka yi ta ciyar da junansu cike da farin ciki. Sai da suka gama cin abincin ya zagaya ta bayanta. Aljihun shi ya ciro wani diamond pendant na sarƙa da kanshi ya saka mata. Sannan ya sunkuya daidai wuyanta tare da kwantowa ta baya yana kissing ɗin wuyanta. Ido ta lumshe tana jin ɗumi da laushin lips ɗin shi a wuyanta. Sai da ya ɗago ya ce, "Duk wannan naki ne Fatima, ina son ki sosai." Sannan ya dawo ya zauna a kan kujera. Hannunta ya kama ya zaunar da ita a kan cinyar shi wani filet ya buɗe shi ma zobe ne na diamond a ciki sai sheƙi yake yi. Ido ta zaro ganin kyan zoben gaba ɗaya. Ba ta yi ma tsammani ba, ta kalle shi ta ga murmushi yake yi, ya ce, "Wannan ma nashi ne." Gidan shi da ke cike ya ɗaga mata tare da kamo yatsanta ya ce, "Kuma zai fi ma dacewa da ke." Ya ce, "Kin ji, wannan kyauta ce da ya kamata na baki tun lokacin kafin mu yi aure, amma hakan bai samu ba. Don haka yanzu ga shi nan na baki shi a matsayin budurwata. Wancan kuma kyauta aure ne da na baki." Haka suka zauna suna ta nuna juna irin soyayyar da suke yi wa kansu. Sai yamma suka tashi tafiya, ganin ba su shiga motar su ba ya sa ta tambaye shi. Ya ce, "Ai da ƙafa za mu tafi saboda babu nisa. Ina son na yi tafiyar ƙafa tare da ke saboda za su kawo min motar anjima." Murmushi kawai ta yi ta saƙala hannun shi cikin nata suna tafiya cike da farin ciki. A hanya take tambayar shi yaushe ne duk ya shirya wannan romantic lunch ɗin haka. Ya ce ya daɗe yana son ya yi but ya fi son idan ta tabbatar mishi tana son shi sai ya yi ta mata wani tsare-tsare na soyayya. Ranar da ta fara nuna mishi tana son shi, ya gaya mata ranar ne ya fara yi musu irin wannan shirye-shiryen. Ta kaɗa kai kawai tana daɗa jinjina mishi ta ce, "Amma wannan babban restaurant ne fa, ni dai kaf faɗin UK dai ban taɓa ganin mai kyau kamar shi ba. Duk kai ka biya kuɗin kenan." Dariya ya ce, "Ai tun da na fara gina wannan gidan, na ga ya kamata na haɗa na gina wani restaurant babba. Wannan da kike gani nawa ne sannan akwai wani ma a Manchester shi ma nawa ne." Kai kawai ta gyaɗa sannan a yanzu take sanin lallai shi mai kuɗi ne ba ƙarami ba tunda ya isa siyan wajen cin abinci a Ingila har guda biyu. Suna hira har suka ƙarasa gida da ƙafa, suna tafiya yana ta ɗaukan ta hotuna, farin ciki fal a ransu ba su da wata damuwa. Ita ce ma lokaci-lokaci take tuna Ajidde duk sai ta ji babu daɗi a ranta. Washegari tun da suka yi sallah asuba ya sa ta shiryawa wai doctor ya ce ta dinga motsa jikinta. Yau za su je filin ball ne tare. Ba ta yi baccin asuba ba ta saka baƙin jeans da 'yar riga Adidas. Sosai ta yi kyau sosai, ta yi kyau sosai abinta. Ita ta fara saukowa ƙasa ta haɗa mishi tea, ta haɗa mishi kofi. Bayan ya gama sha ne suka fita filin gidan da ke daga bayan gidan akwai filin wasa. Filin ƙwallo suka je suka yi. Dariya ya dinga mata ganin yadda take wasan har suka gama. Duk ta ji ta gaji. Ita ta fara wanka sannan ta haɗa mishi ruwa ya shiga shi ma ya yi. Kamin ya fito har ta shirya ta sako kicin. Ta dama mishi kunun da ya fi so. Sannan ta ciro bread ɗin da za ta yi musu toast.
Sannan ta koma sama bayan ta gama kamin ya dahu. Zaune ta tarar da shi daga shi sai towel, taimaka mishi ta ya shafa mai ya shirya, sannan suka sauko suka ci gaba da aikin tare. In ka gansu gwanin sha'awa, ba su da wata damuwa. Bayan wata 7, tsaye take a kicin da yamma tana soya wainar fulawa, wayarta da ta yi ƙara ta duba, ganin mai kiran ya sa ta sakin wani ƙayataccen murmushi. Rabon da su yi waya tun ɗazu wajen minti 15 da ya wuce. Gaba ɗaya lokaci-lokaci ko da yaushe yana kiranta, amma yanzu ma kiran nashi ne ya sake shigowa. Hannunta ta goge sannan ta ɗauki wayar ta sa a kunnenta, tana ɗagawa ta ji ya ce, "Sweetheart, ki daina bari ya yi ringing sannan ki ɗauka." Murmushi ta yi ta ce, "Haba, aiki nake yi shi ya sa ka fa bugo." Ido ya zaro kamar yana gabanta tare da dafa goshin shi yana tafiya ya ce, "Ya Allah, aikin menene kike yi haka? Ba na ce ba na so ba?" Ji ta yi maganar shi na kusanto ta. A hankali ta juya inda take jiyo muryar, ƙara ta saki tare da yarda wayar za ta gudu ganin shi a jingine a bakin ƙofa ya sa hannun shi a cikin aljihu. Da hanzari ya ƙaraso wajenta ya janyo ta jikin shi ya rungume ta sosai. Sabida yadda ta tsorata, shi da kanshi sai da ya tsorata ganin irin gudun da ta saka kamar wani abin zai same ta, ita da cikin da ya bayyana a jikinta sosai. A hankali ya dinga shafa bayanta yana karanta mata Ayatul Kursiyu a cikin kunne. A hankali ta dinga sauke ajiyar zuciya, muryarta na rawa kamar mai kuka ta ce, "Gaskiya ka tsorata ni." Sai da ya ji ta nutsu sannan ya raɗa mata a kunne, "Ki yi haƙuri kin ji, ba ina nufin na tsorata ki ba, kawai na yi nufin na baki mamaki ne." Sake shigewa jikin shi ta yi ta ce, "Ai ka yi ai." Dariya ya yi tare da ɗago ta daga jikin shi. Ya ce, "Aikin me kike yi haka?" Ya tsare ta da ido. Sunkuyar da kai ta yi tare da turo ɗan bakinta cike da sanyin murya ta ce, "Ka gani ko wainar fulawan da nake son in ci kuma ban san ya zan yi ba, kai kuma baka san baka nan shi ne fa na shiga kicin ina dafawa. Ba ma da yawa nake yi ba, mu je in nuna maka." Ta san babu abin da za ta yi ya ɓata mishi rai, ko da zai ɓaci kallonta na sa shi manta komai, bare yadda take mishi magana yanzu. Ɗan ƙaramin bakin nata ya kama ya ce, "Wayo za ki min ko? Shi ne har da wani murguɗa min baki." Da sauri ta girgiza mishi kai tana murmushi ta ce, "Da gaske nake." Ya miƙar da ita shi ma ya miƙe ya ce, "Ba na ce ki dinga bari zan yi miki ba, sai kin ba wa bebi na wahala ko?" Juyowa ta yi ta fuskance shi ta tallafo fuskar shi da duka hannayenta guda biyun. Ta ba shi kiss a kumatu, "Ai kam ba na so ka wahala. Ai kai ma ba na son ka wahala." Ya sakar mata harara, hararar wasa ya ce, "Me shi wannan fulawan da ya sa ki ƙin jin magana ta? Mu je na gani." Zaro ido ta yi ta ce, "Ni fa ban ƙi jin maganar ka ba fa," ta faɗa tana tsaye daga inda take. Juyawa ya kamo hannunta ya ce, "Na fa daɗe ban ga hawayen naki ba, ba na son ganin su yanzun ma." Baki ta zumburo mishi ta ce, "To ka yarda ba ƙin jin maganar ka ne ba?" Ya haɗe rai ya ce, "Mu je dai in gani." Ya riƙo hannunta suka ƙarasa gaban stove ɗin. Ya tsina fuska ya ce, "Wannan ne?" A hankali ta gyaɗa mishi kai, stool ya janyo mata ta zauna a kai. Sannan ya cire apron ɗin da ke rataye a jikinta ya ɗaura. Cikin watanni ya koyi abubuwan da bai taɓa tunanin yin su ba. Sauran face ɗin da ya rage ya shiga soyawa a fan ɗin. Tana daga zaune tana kallon shi, ta san ko za ta kwana tana cewa ya bar ta ta yi ba zai bar ta ba, shi zai yi. A hankali ta buɗe baki ta ce ya rage volume ɗin stove ɗin, ya rage yana kallon ta yana jiran me za ta ce. Kamar mai jin tsoro ta ce, "Fushi kake yi har yanzu ko?" Gabanta ya dawo yana janyo ɗaya stool ɗin ya zauna yana lakuce mata hanci ya ce, "Wannan kyakkyawar fuskar naki ai ba zai bari na fushi da ke ba. Ko na yi fushin ma idona na faɗawa kan lips ɗin nan naki nake hucewa." Kai ta girgiza mishi don ita ba abin da take nufi fa kenan, amma tun da bai gane ba sai ta ce, "Ko na yi laifi ba za ka min faɗa ba?"
Ya ce, zan miki faɗa, amma kuma ba zan iya yin fushi da ke ba, saboda kyakkyawar fuskar nan taki na gaya miki rauni take sa ni ba na iya fushi da ke. Na san na yi fushin da ke ni ma ni zan ji jiki. Ta ce, ya Abu, ita ma ka yi mata faɗa mana ko za ita ma ka yi mata faɗa mana kaji. Fushin nan da kake yi da ita ba tare da ta san makomarta ba yana wahalar da ita, ka yi haƙuri ka yafe mata. Ka yi mata faɗa amma kuma ka yi haƙuri ka janye fushin nan da kake yi mata please. Take fara'ar da ke fuskar shi ya ɓace, hannunta da ke cikin nashi ya janye tare da miƙewa zai bar wajen. Da sauri ta riƙo shi hannun tana girgiza mishi kai, idonta tab da hawaye. Ɗan siririn tsaki ya ja yana girgiza mata kai don baya son hawayen nan nata ya zubo. Ya ce, baby na, kin ga tuntuni na gaya miki na gama da wannan magana, na ce ba na son zancen nan. Ta ce, Allah ni har raina na yafe mata, wallahi son da take maka ya sa ta aikata abin da duk ta yi. Ka yi haƙuri sosai, ba tare da ka sani ba kai auren nan, me kake so ta yi? Ta yaya mutum ma zai yi aure bai sanar da matar shi ba? Kaga dole ta yi fushi da kai. Kuma wannan fa kamar amanar ta ka ci ma tun a farko. Wani irin riƙo da ya yi wa hannunta sai da ya tsorata ta. Cikin ɗaga murya ya ce, shi ne take so ta kashe min ke ko? Akwai wani abu da yake da hujjan kisa a duniya? In kin mutu ne me za ta ce wa Allah kenan? Saboda na yaudare ta ne ta nemi yin kisa? Kai kawai Batul ke girgiza mishi tana hawaye. Tana son ya fahimci kishi babu abin da baya sawa in dai kana son mai shi. Ba kishi sai dai so. Haɓarta ya ɗago ya ce, ki kalle ni. A hankali ta ɗago idonta ta kalle shi. Ya ce, goge hawayen. Babu musu ta sa hannu tana goge hawayen. Hannu ya sa yana goge mata sauran hawayen. Ya ce, to wannan shi ne ya zama na ƙarshe da za ki sake yin magana, kin ji? A hankali ta gaɗa mishi kai ya ce, ki kalle ni sosai ki yi magana. A hankali ta ce, to ka yi haƙuri. Ido ya lumshe ya buɗe ya ce, tashi mu je ki ci wainar taki. Ya ɗaga ta yana saukar da ita da kan kujerar sannan ya sa mata waina a cikin plate. Firij ta buɗe ta ciro jug ɗin zoɓon da ta haɗa. Kallon jug ɗin ya yi sannan ya kalle ta yana langaɓar mata da kai. Ta yi murmushi ta ce, ina so ne fa in sha. Tun safe nake kwaɗayin shi. Bai ce komai ba ya sa hannu ya karɓi jug ɗin daga hannunta. Flask ɗin da ke ajiye a kan island table ɗin da ke kicin ɗin ya ga ta ɗauka. Ido ya zaro ya ce, me kuma wannan? Wannan karan kuma ita ta langaɓar da kai da sanyin murya ta ce, kununka ne na yi maka. Kai kawai ya jinjina ya ɗau flask ɗin shi ma suka tafi falo. Zama yana janye filet ɗin gabanta ya ce, ni dai ba na so a koya bebi na cin yaji. Zaro ido ta yi ta ce, to ai ba wani yaji ba ne mai yawa, ka dawo min da filet ɗina. Kai ya girgiza mata yana juya yajin a ɗaya filet ɗin da babu komi. Marairaicewa ta ta ce, da yajin fa ya fi daɗi. Kai ya girgiza mata ya ce, ni ba zan iya ɗaukan kasadan nan ba, ga wannan na rage miki. Ya miƙa mata filet ɗin da ɗan kaɗan a ciki. Karɓa ta ta tsumburo mishi baki tana cin abinta. Zama yana shan kunun shi, bayan ya gama ya ce ta raka shi pool da ke bayan gidan. Sai da suka je sannan tana zaune ya gama wankan shi sannan ya hana ta ko da ƙarasawa wajen bare ta shiga. Bayan sun yi sallar magariba ne suka fita tare zuwa asibiti saboda lokacin haihuwarta ya kusa. Sai da aka yi referring ɗinsa asibiti na Najeriya, da amma ta ce lallai lallai su dawo tun da ta kusa haihuwa. A waje suka ci abincin dare sannan ya biya waje ya samar mata ta zauna, da kanshi ya dinga zagayawa yana kwaso kayan bebi ɗin da za su siya. Babu abin da bai kwaso wa bebin ba, duk inda ya ɗauko sai ya kawo mata ta gani tukunna ya ci gaba da siyayyar shi.
Sai da suka kwashi kaya masu yawa, tun tana ganin yawansu tana cewa ya bari in ta haihu lafiya sai a siya sauran. Ya ƙi, har sai da ta yi shiru kawai ta zuba sarautar Allah ido. Da ta yi mishi magana ya yi mata addu'a kawai. Ba lallai ta haihu da rai ba. Haɗe rai kawai yake yi ya ce mata tana idan ba ta daina faɗin haka ba tabbas za su yi faɗa da shi. Shiru kawai za ta yi don ba ta son ran shi ya ɓaci. Sai wajen 11n dare ya gama siyayyar nashi ya sa aka yi fakejin wanda aka tura Najeriya, sannan ragowar ya bar su a nan. Kamar ba kuɗi yake zubawa ba, haka suka dawo gida. Washegari ma da daddare suka sake fita ya sake kafa wata sabuwar siyayyar. Ana gobe za su dawo Najeriya ne suna zaune a falo tana jikin shi ya ce, "Baby." Ɗagowa ta ta kalle shi ya ce, Kina da sunan da kike so a sa wa bebin mu?" Kallon shi ta tsaya yi sannan ta girgiza mishi kai a hankali ta ce, "A'a, duk wanda ka saka ma ai zai mun." Kitson da shi ya kama mata yake warware mata ya ce, "Kin tabbata?" Kai ta gyaɗa mishi. A hankali ya sunkuya ya ba ta kiss a goshi. Murmushinta ne mai kyau ta yi ta ce, ya ce, "I love you." Murmushinta ne mai ta yi ta ce, "I love you more." Tashi suka yi suka nufi sama, suka yi bacci abinsu cikin kwanciyar hankali da faranta juna rai. Washegari suka shirya suka tafi Najeriya. Babu yadda Abu bai yi amma ta bar shi su sauka a gidansu ba, ta ce sam ba ta san zancen ba, a gidansu za ta zauna. Tun a waya ya ce, "Amma al'ada ne fa duka wannan, ya za a raba miji da matarsa bayan ba faɗin Allah ba ne?" Tun lokacin ta balbale shi da masifa, ba don ya so ba haka suka sauka a gidan amma a kan bayan kwana 2 zai kai ta gida. Ana gobe zai kai ta gidan anti tana zaune a kan gado tana shan ice cream. Shi kuma yana gaban desktop ɗinsa yana danne-danne. Ya ce, "Baby, yanzu ke ma fa yadda za ki yi a ɗauke min ke har tsawon wata, yaya za ki yi kenan? Ni dai ba zan iya zama ba tare da ke ba har na tsawon wata ɗaya. Na san in ke kika faɗa amma za ta yadda." Murmushi ta yi ta ce, "Ni ma na san zan yi missing ɗinka. Amma kuma al'ada ce ta kawo haka, dole mu yi haƙuri kin ji?" Bakin shi ya ja kawai ya ce, "Shi kenan." Ta buɗe baki kenan za ta yi magana ta ji wani suka a bayanta, ido ta rantse tana ambaton sunan Allah. Filet ɗin da ke hannunta ta ajiye a hankali tana ƙoƙarin miƙar da ƙafanta. Lips ɗinta gaba ɗaya ta cije tana cewa, "Ya salam." Juyowa ya kalle ta a hanzari ya sauko yana ɗaga ta ya ce, "Sweetheart, me ya faru? Cikinki ne?" Ido ta rintse tana riƙe mishi hannu ta ce, "Yaya Abu, bayana." Duk ya gama rikicewa ya ma rasa ya zai yi. Ɗago ta yana yi mata sannu. Zai fita da ita. Kamin su fita amma ta shigo ɗakin kawo wa Batul kunu. Da sauri ta ajiye abin da ke hannunta ta ƙaraso ta ce, "Subhanallah, ‘yata ciwon ne?" Batul ta kasa magana amma ta ƙaraso ta riƙe ta ta ce, "Aliyu, ɗauko ki, ina tunani haihuwarta ce ta zo, naƙuda ce." Duk ya gama rikicewa ya ɗauko key sannan ya ciɓi Batul da ke ta cije leɓe saboda azabar zafi. A parking lot suka haɗu da Farida ta dawo daga school tana parking ɗin motarta. Da gudu ta ƙarasa wajensu tana tambayar su. Ganin babu mai bata amsa ta koma mota ta bi bayansu, suna zuwa asibitin aka karɓe su cikin gaggawa aka yi labor room da ita. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.